يؤمن من قومك إلا من قد آمن، إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن قومه منا وإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Litinin 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1447. Wancan ƙidayar yau zai zama ranar 23 kenan ga lissafin biyu, shekara 2026 daidai. Wannan shine majalisinmu na takwas a wannan shekara, a wannan majalisi namu mai albarka, masallacin Juma'a na Angon Federal Lowcost garin Bauchi. Cikin amincewan Allah Ta'ala da yardansa, za mu tashi kan aya ta 61 a Suratul Baqara insha Allahul Karim. Fatan mu Allah Ta'ala ya wuce mana gaba wajen faɗin daidai da fahimtansa da kuma sanya shi a cikin aiki. Allah ya ƙara mana albarka. Algafata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ƙara maka albarka ya saka da alkhairi. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke da tsayi a cikin Suratul Baqara. Tana ba mu bayani akan Mummunan ɗabi'a ta Yahudu. Kuma sau da yawa wanda ya yi alaƙa da su, ya tasirantu da rayuwarsu, sai ka same shi da irin wannan halin da ke kan wannan ayar. Bari mu ji abin da ayar ta ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh qultum, ka ambata musu ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da kuka ce, ma'ana lokacin da kakanninku suka faɗi wannan maganan, kuma har yanzu Yahudun yanzu suna ganin ba kuskure a wannan maganar. Me suka ce? Suka ce, ya Musa, ba maganar ya nabiyallah, ba maganar ya Rasulallah, duk babu wannan zancen. Ya Musa kai tsaye. Eh, ai kana neman wanda ba shi da kunya, idansa babu a soye, a soye idanunsa suke, in ka samu Yahudu sai ka tsaya a gurin, sai ka tsaya a gurin. Kana gani fa, mutane ne suka dinga zuwa suna kashe mutane, suka dinga shiga gidajen mutane suna kashe su, suna koran su. An yi magana kuma sun ce suna kare kansu ne wai. Akwai rashin kunyar da ya wuce wannan? Allah ya ce, wa idh qultum ya Musa, ka ambata musu ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin lokaci ya kai Musa, lan nasbira, ba za mu taɓa yin haƙuri ba, ala ta'amin wahidin, a bisa abinci guda ɗaya. In ba a mantar da ku ba, abin nan a wani darasi a baya, ina jin shekarar jiya ko shekarar jiya wancan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu bayanin cewa ya saukar musu. Allah ta'ala ya ce, wa zallalna alaikumul ghamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Haka ne.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce, wa zallalna alaikumul gamama, lokacin da kuke cikin halin ɗimuwa a cikin daji, rana ta dake ku, zufa ta muku ainihin mamaya ta ko'ina, sai muka sauka muku da hadari, girgije a sama da ku, muka inuwantar da girgije a kanku, domin girgijen ya muku inuwa, ya zan kun samu hutu a wannan tafiyar da kuke yi. Bayan wannan, wa anzalna alaikumul manna wassalwa, muka sauka muku da wannan darba din, muka sauka muku da wa'annan tsuntsaye din, gasassun tsuntsaye, suya da gashi da dafawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wata mata bace ta dafa, a'a, Allah ne ke sauka muku da su daga sama, a dafe, a soye, a farfasance aka turo muku da su. In wata mata da dafa, ai za a samu kuskure a dafa wa, watakila gishiri zai yawa, kanwa za ta yi yawa, waye zai yawa, amma da kun fa yakuni ne aka dafa abincin. Allah ta'ala ce, na ɗauki lokaci ana ba ku wannan, da time yayi za a kawo, da lokaci yayi za a kawo, da lokaci za a yi yayi za a kawo. To amma Yahudu da yake shine Yahudu, sai suka ce wa Annabi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu yi haƙuri akan abinci ɗaya ba. Kullum abinci ɗaya, kullum abinci ɗaya, breakfast naman tsuntsaye da wannan lunch, dinner, ba za mu iya ba. Saboda haka, to ba za ku iya ba, ya za a yi? Sai suka ce masa, fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Allah mahaliccinka. Ba ma maganar rabbana rabbana ba, a'a, rabbaka, ya Allah naka ne, ka gaya masa shi ne tsirta da mu daga hannun Fir'aun, to gaya masa, tunda har ya iya ya fidda mu daga can, to ashe za a iya canza abincin. Eh, saboda haka muna buƙatar different kind of dishes muke buƙata. Me kuke so a baku? To muna buƙatar a bamu abinci irin wannan abincin. Ya khuruj lana, ya fito mana, mimma tumbitul ard, daga abin da ƙasa take fitarwa, daga abin da ƙasa take tsiraswa, a fitar mana.
Maganan wancan abu ajiye, a fitar da abin da ake farming ɗinsa a kan ƙasa. Shi muke buƙata. Saboda haka dan Yahudu bai gode maka ba, wannan ba mamaki ba ne. Ubangijinsa ma Yahudu bai gode masa ba. Bai gode masa ba. Yana daga cikin ɗabi'ar Yahudanci ya zama na mutum yana muku alkhairai, amma kullum kuna neman ina ne za ku ga gazawansa da kuskurensa. Ka dubi alkhairan da Allah ta'ala ya musu, ya fito da su daga hannun Fir'auna, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su ma yadda Fir'auna ya mutu ba sai da Allah ya fidda gawan tukunna, saboda kawai yadda suke tsoron Fir'auna maka ba malam. Kai, Fir'auna ba ƙaramin mugu ba ne ba. Allah ta'ala a farkon suratul Qasas ya ce inna fir'auna ala
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi tajabbara wa taga, yayi girman kai, ya murkushe duk wanda ya ga dama ya murkushe. Waja'ala ahlaha shiya'an, ya raba mutanen kasan daban-daban. Yadda kasan ake raba kaji, wannan kajin gida ne, wannan kajin bature ne, a kajin baturan ma wannan masu ne masu yin kwai su a kyankyashe kan, wannan kuma su ne na ci kawai zalla. Haka Fir'auna ya dinga rarrabawa daban-daban daban, wannan leburorinsu ne, wannan kuma haka ne. Kakkasa su abun su kawai, wayannan kuma duk ayyuke su a kashe su kawai. Yuzabbihu abna'ahum, Allah ta'ala ya ce Fir'auna ya dinga yayyanka musu ƴaƴansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana barin matan suna rayuwa su kaɗan su. Innahu, Allah ya ce tabbas Fir'auna kana minal mufsidin, wallahi yana daga cikin mabannata, inji Allah. Shekaru nawa aka yi ana yanke musu ƴaƴansu? Allah kaɗai ya san wannan. Allah kaɗai ya san wannan. An shafa lokaci mai tsawon gaske ina yanke musu ƴaƴansu, yana kashe musu ƴaƴansu. Lokaci guda sai ga Annabi Musa, Allah ya turo shi, ya zo ya tsamar da su. Allah ya ce fito da su. Aka fito da su cikin dare maka mamalan a matsayin 'yan gudun hijira. Aka iso da su bakin teku gunda Allah ya ce, domin inda za a bi ma sai da Allah ya ce wa Annabi Musa ga hanyar da za ka bi. Aka kamo hanya, aka zo bakin teku. Yanzu ga teku nan a gaba, Red Sea a gaba, ga kuma su Fir'auna nan a baya. Hankalin su wa'annan bani Isra'ilin ya tashi, sun san irin damka ta Fir'auna, ba kama bata masa rai bayan ya kare, bari yanzu kun fita za ku gudu. Allah ta'ala ce falamma tara al
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Allah ta'ala ya ce falamma tara aljama'ani, Allah ya saka maka alkhairi. Yayin da mutane guda biyu suka ga juna, mutanen Fir'auna da Fir'aunan kansa sun ga mutanen Annabi Musa, sun ga Annabi Musa, kuma sun ga ainihin Banu Isra'ila. Su ma Banu Isra'ila sun ga Fir'auna da jama'ansa. Hankalin mutanen Annabi Musa ya tashi, Banu Isra'ila kenan, suka ce inna lamudrakuna, mun shiga uku, za a kama mu, za a kama mu. Musa, mun jawo kanmu matsala, za a kama mu. Sai Annabi Musa musu tsawa, ya ce musu me?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Ce qala kalla, ce kai, kumar wannan maganar, ko wannan maganar, inna ma iya rabbi, lalle a tare da ni akwai Allah mahalicci na, sayahdin, zai shirya da ni, zai gwada mun hanya. Ai nan ma da muka biyo da shiryarsa ne, shi ce mu biyo nan gurin. To ga ruwa a gaban mu, ga Fir'auna a baya, Allah zai gwada yadda za a yi, ba komai. Kar wani ya jige zo, ba komai. Haka ake buƙatar shugaba. Eh, ka zama wajen jagoranci kana da dakakkiyar zuciya na ainihin iya jagoranci, ba da kakkiyar zuciya na mugunta ba. A duk wani aikin alkhairi da ka sa a gaba, to za ka in ka fasa sai ka yi nasara a kai.
Kuna ganewa da kyau? Wannan shine shugabanci. Ka zama kana da jarunta ne a gurin yin abin da ya dace. Amma kana ganin da jagororinmu suka kasance, su suna da jarunta ne wajen yin project ɗin da zai kawo musu kuɗi, to suna da jarunta a nan gurin sosai, ko kuɗa sosai a yi. Amma ba su da jarunta na su iya tada bayan gari daga bayan gari, ba su da wani jarunta. Tun shekaru nawa aka dinga magana, sai ce an yi meeting, an sa kwamiti, an ba da submission, za a ba da submitting, za a yi waye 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 waye, har yanzu. Ko je ku gaya wa Allah ta'ala, ya kuke mulki ana zina? Na rantse maka da Allah da babu wani Allah in ba shi ba, duk wanda kake jin ya kamata a gaya masa wannan maganan a gabansa, mun gaya masa baka da baka. Amma ba sai ta da su ba, ba sai ce musu komai ba, ba sai musu ba abin da suka iya musu, suna kallon su, amma sun zo sun rushe shagunan mutane suke neman halal, wai za su sa fulawa a guri, wai za su ƙawata gari. A gaya mun, in ka je gaban Allah gari bai ado ba, me Allah zai ce maka? Ya ce maka me yasa baka yi ado wa gari ba? Zai tambaye ka wannan? Amma talakawan da ka rushe musu guri, ka kai evacuated ɗinsu, ka tada su, ina ganin wannan cewa ai malam an ba su notice. Ba maganar notice ba, da ka ba su notice sai kai me? Is notice enough? Me yasa ake da kotun yan haya, gidajen haya? Dan kawai mai gida ya ba da notice ya isa, ba sai an sake dubawa ba? To saboda haka Fir'auna yayi abin da ya ga dama, ya yanke wanda ya ga dama, ya kakkashe wanda ya ga dama, aka tsamar da su suka zo wucewa. Saboda haka Annabi Musa ya ce musu ba komai, ku zo mu je kawai. Qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin, a tare da ni akwai taimakon Allah mahalicci na, kuma zai shirya ne, zai gwada min yadda za a yi. Sai me ya faru?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi wa Annabi Musa a daidai bakin tekun. Allah ce anidrib bi asakal bahar, da ki tekun nan da sandanka, da ki teku da sandanka. Yana duka teku da sanda, fanfalaka, sai tekun nan ya kekkece, ya tsatsage, ruwa ya tsaya sosai, aka tsaye da ruwa yadda kasan ana faffasa dutse, aka yi hanya kawai a tsakanin ruwa, aka mai da ruwa ya koma kankara, gashi nan da sarari dutse guda. Fakana kullu firqin ka qawdil azim, kowane ɓangare na wannan ruwan sai da ya koma kamar dutse ne babba, an faffasa musu hanyoyi guda 12, aka ce kuce. Sai me faru?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ce wa azlafna, sai muka kusanto da thamma a wancan lokacin, muka kusanto da wa al'akharina, wa'ancan na ƙarshe, su ne mutanen Fir'auna. Sai muka turo su suna sauri, wasan Allah ne ke turo su. Time ɗin Fir'auna na ainihin expiration date ɗinsa na zama a duniya ya iso, shi ma ana son a yi evacuating ɗinsa from the world. Allah ce sai gashi nan sun iso. Sai me faru?
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allah ce wa anjayna Musa, sai muka tsamar da Annabi Musa wa man ma'ahu, da wanda suke tare da su da shi, ajma'i, da gaba ɗayan su, inji Allah. Duk wanda yake cikin tafiyar Annabi Musa, Allah ta'ala ce ranan ya tsira. Suka shiga cikin kogin a haka, gashi guri ya bushe, ƙasan kogin ma ya bushe, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya basan kamar yadda ya faɗa a wani wuce kawai. Kar ka ji tsoro, la takhafu darkan wala takhsha, kar ku ji tsoron in kun lime wai ruwan zai sake dawowa. Allah ce babu wannan, Ku wuce kawai abinku, kar ku ji tsoron kuma Fir'auna ya isa ya zo kama ku. A'a, ku wuce, kuna wucewa to an sa demarcation line in between you and Fir'aun, magana ta riga ta ƙare. Wucewan kuɗin nan to shi ke tabbatar da cewa Fir'auna ya riga da ya gama. Sai Allah ta'ala ce:
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ta'ala ce: thumma aghraqna al-akharin, sai muka nutsar da na ƙarshe, in ji Allah. Sai ga Fir'auna ya iso, ya shiga cikin tekun da shi da jama'ansa, ana ziga shi, kogi ma ya yi fushi saboda Fir'auna ya yi fushi. A ranar security ba su da aiki, saboda ba za su iya kare wannan matsalar ba, ba za su iya hango wannan case ɗin ba, ba za su iya ba, za su iya ba. Ai ya kamata shugabanninmu su riƙa ɗaukar darasi akan abin da ke faruwa. Wallahi su ɗauki darasi, su ɗauki darasi, su ɗauki darasi. Allah, subhanallah. A ƙasar nan fa wani gwamna ya ɗebi dukiyar mutanen kanansa, ya yi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya je ya hau jirgin sama a sararin samaniya, Allah ta'ala ya bugo shi. Gwamnan ba na farin hula ba, na soja, ba civilian ba, na soja. Duk security ya gama, an gama sa waye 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 waye, duk an gama baki ɗaya, an ce oga is okay, ashe is not okay, mala'ikan Najeriya sa sama. Mutane nawa ne suka yi gwamnati na soja a jihar Bauchi na ɗebi da kanka, suka ɗaɗɗebe abubuwa da yawan gaske, har labulan gidan gwamnati sun kwakwashe su? Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ina suke a duniya? Akwai wani gwamnan soja da ya yi gwamna a jihar Bauchi wanda yake rayuwa, wataƙila guda ɗaya ko guda biyu. Duk suna cikin kabari, suna haɗu da mala'iku a can gurin. Wanda ya da kyau zai gani, wanda ya mummuna zai gani. Fararen hulan da suka yi gwamna a jihar Bauchi kusan guda biyu ba sa nan a duniya. Ba haka ba? Ba sa nan a duniya. Wallahi tallahi ya zama wajibi ga duk wanda yake kan mantle na shugabanci ya ji wa kansa cewa wajibi ne a kansa ya wa al'ummarsa adalci. Allah, wannan abubuwan da ake ta faman yi ba shi kuka yi mutane alkawari ba. Babu wanda ya yi alkawari zai rushe gidajen mutane, babu wanda ya yi alkawari zai rushe shagunan mutane. Dan me za ku zo kuna wasu abin da ba shi ba ne, kuma ku ce babu dama a muku magana, babu dama a ce kun yi kuskure, babu dama a ce kun yi ganganci? Wani kai magana sai a ce wai dan adawa ne, dan adawa ne, dan adawa ne, dan adawa ne. Muna tsoron kar ka faɗa wuta ne, shi yasa muke ga maka wannan magana. Saboda haka Annabi Musa, Allah ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Bayan wannan fa, thumma aghraqna al-akharin, sai muka nutsar da na ƙarshe, in ji Allah. Fir'auna sai gashi nan ya zo ya nutse a cikin ruwa. An riga da an gama. Kawai Allah ya gama wannan magana, abin da zai zo ga ma Allah bai ce bana komai ba, kawai sai ya ce masa, sai mana magana akan abin da ya faru da Fir'auna. Allah ta'ala ya ce:
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ce inna fi zalika la aya, lalle a cikin wannan abin da ya faru na fito da Fir'auna daga can gidan mulkinsa. Kai, subhanallah. Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi fitowa sai da ya bayanin Allah ya wato ni'ima da Fir'auna ke ciki, amma Allah ya fito da shi. Allah ya ce fa akhrajnahum min
فأخرجناهم من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Allahu akbar.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
La hawla wala quwwata illa
فأتبعوهم مشرقين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi.
Allah tabaraka wa ce fa akhrajnahum, sai muka fito da Fir'auna da ƴan fadansa da ministocinsa da ƴan majalisunsa da masu ba da shawara, duk aka fito da su, da GOC, GOC, GOC nasa. Allah ce duk na fito da su min jannatin, daga manya-manyan lambuna nasu, min jannatin wa na'im, daga manya-manyan lambunan su da ni'imomi, min jannatin wa uyun, da maremarin ruwa, spring waters da suke zuwa kawai suna kallo suna samun hutawa. Muka fidda su min jannatin wa uyun wa zuru'in hako, da shuke-shuke, wa maqamin karim, da matsayi mai girma da suke kai. Allah ce da na fito su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe tafiyar kenan, ashe tafiyar kenan, ashe tafiyar kenan, ashe tafiyar kenan. Ya kamata ne yanzu su riƙa lura da waɗannan abubuwa. A cikin ƙasar nan nawa ne aka yi haka? Duk da shugabanninmu na ƙasa da suka rasu suna kan mulki, muna musu fatan alkhairi. Irin suwa? Irin su Janar Murtala Ramat Muhammad, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Irin suwa? Irin su Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Irin suwa? Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Amma sun kowannen sai da ya samu last minute ɗinsa a bila. Kowannensu sai da aka sanya shi a jirgin sama a matsayin gawa. Yau shugaban ƙasa ne ya rasu, wanda yake cike da tsaro, cike da komai da komai da komai da komai da komai da komai. La ilaha illallah. Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya tafi jinya, aka dawo da gawansa. Haka ne ko baka ba?
Okay.
Duk taron tsaro ɗin nan can mala'ikan mutuwa ya bi shi da type ɗin sa yayi. To kaga shi wanda yayi da kyau ma kenan, insha Allahu karim, wanda ake lissafawa a Najeriya yana daga cikin wanda suke da ƙoƙari wajen justice da sanin ya kamata, shi ma mala'ikan mutuwa ya ɗauko shi, bare waɗanda suke tafi ana bin su da Allah ya isa. Jiran Sani Abacha sai da ya fito da Vision 2020, ya ce kuma za a bi wannan biddiƙa by the year 2020 kowace ƙasa a duniya sai Najeriya ta yi kafaɗa da ita. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine abin da ya shirya wa ƙasar nan. Duk da wannan alkhairan da ya ƙoƙarin shiryawa, amma duk da haka time ɗinsa ya yi, ya bar duniya ko ya bar duniya ba?
Ya bar.
Ya bar duniya. To waɗanda suke da ƙoƙari ke da kyakkyawan niyya wa al'ummarsu, kaga yadda suka ƙare. Da lokaci yayi Allah ya tura mala'ika ya ɗauko su. Bare wani daban wanda tunanin mutanen kawai shine ya za a yi su tara kuɗi. Kun ga yadda Fir'auna ya kare. To bayan an kammala Fir'auna, an tsallakar da mutanen Annabi Musa, sun tsallaka wa'annan Yahudun. To su ne suke cewa Annabi Musa a lokacin ba su da inda za su zauna, babu inda za su ci abinci, babu komai, nothing, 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 nothing. Ko sun koma can Misra ma ba su da komai, saboda a can din bayi ne. Allah ya sa musu shelter, ya ba su feeding, ya ba su purified water wanda ke bubugowa daga abun nan, daga jikin dutse. Sannan aka ba su abinci. Shine suka ce wa Annabi Musa, farkon rashin arzikin da suka masa shine wannan abincin fa mun jima mun gaji da shi. Wai kai tsammanin wai Yahudu zai ji da kai bayan duk wannan tagomashin da aka masa? Kai tsammanin zai ji da kai? To annabinsa ma ya bujire masa, bare kai. Saboda haka suka ce mana, suka ce masa, fito mana, a fitar mana da abin da ake nomawa akan ƙasa. A fitar mana da abin da ake nomawa, ake tsirarwa akan ƙasa, su muke nema. Waɗanda suke yin gulli su fito a kan ƙasa. An gane ku? Wai Malam Sani Umar Rijiyar Lemo cikin tafsirinsa da ya rubuta, su ce maɓunkusanta shine abin da suke taruwa a ƙasa, wanda a ƙasa dankali, doya, gwaza, makani.
A fito da su. Bayan wannan fa, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Suka ce suna son a fitar musu da gurji. Ba an san gurji ba? Mutanen Maiduguri, ba an san gurji ba? Ana ba su tsuntsaye da suka fi kaji na gida daɗi, amma suka ce a ba su gurji su ci. Bai ƙare ba, bayan gurji, na'am, wa fumiha wa adasiha wa basaliha, suka ce a fita musu da alkama, a ba su wake, a ba su albasa. Shi suke buƙata yanzu. Malamai suka ce wannan abin da suka yi sunansa butulci, sunansa butulci. Duk da sun kwan biyu suna cin wannan, watakila ya zama boring wa mutum ya jima yana cin abu guda ɗaya, amma sai su gane waye ke ba su wannan abinci. Allah ne. Shi wanda ya tsallakar da su daga can, sai su yi haƙuri har zuwa shi lokacin da Allah ta'ala ya ga ya kamata a canza musu. Amma su furta cewa su ba sa buƙata, wannan butulci ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala, rashin kunya ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan malamai suka ce babu shakka sahabban manzon Allah sun kai matuƙa wajen godiya wa Allah. Ka duba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce sukan shafa wata 3, wata 4, banda ruwa da dabino ba abin da ake ci. Amma ga wasu an shafa waɗannan lokaci kaɗan ana ba su nama da wanda sun ce ya ishe su haka, a dakata, a canza musu. To da suka faɗi wannan maganar, to sai Annabi Musa ce, a to tunda wannan kuke buƙata, qala, ce musu, atastabdiluna alladhi huwa adna, yanzu za ku canza, ku nemi a baku abin da yake mafi kaskanci. Wancan fa naman da kuke ci da wancan kayan da kuke sha baya sanya ku bayan gida, baya sanya ku yawan bawali. Amma duk wa'anda kuke buƙata kayan bayan gida ne. Albasa ba wani baki ke sawa ba, wake ba carbohydrate ba ne, ba bayan gida ke sawa ba, su dankali, su gurji, suka ce duk su dai a ba su wannan kawai. Wa adasiha wa basaliha, atastabdiluna alladhi huwa khair, huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu Allah ya baku mafi alkhairi dafawa daga Allah, ku ce ba kwa son suya da dafawa daga Allah, a baku naku, ku za ku yi a ƙasa. To in dai wannan ne, ihbitu misran. To wannan babu shi a can gurin Allah, ya ga dama a can ba. Ihbitu Misra, ku sauka garuruwa, ku fita, ku je ku sunkuya, kowa ya ɗauki fatanya a karci ƙasa, ku je ku noma. Ku tafi ku je ku noma. Fa inna lakum ma sa'altum, a nan ne za ku samu wannan da kuke nema din. Amma wancan shi Allah ya niyan zai baku, wannan kuma Allah ta'ala bai yi niyan zai baku ba, sai dai ku je kowa ya kama hannu, ya je kama fatanya, ya karci ƙasa sosai, hannaye su kanta. Allah ce wa duribat alaihim dhillatu, sai aka buga musu kaskanci, wal maskanatu, da wulakanci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa daga lokacin Allah ta'ala ya buga musu kaskanci, duk inda Yahudu yake kaskantacce ne. Kar ka ga cewa su suke da juya America, suke juya kaza, suke juya kaza, suke juya kaza, a kullum cikin tsoro suke. Ba za su iya faɗa ba sai sun ɓuya a bayan wata ƙasar. Ko bu gane ba? Yanzu in ba irin ƙasan Amurka, me Yahudu? Babu. Ba za su iya tsokanan faɗa ba sai dai in za su ɓuya a bayan Amurka ko za su ɓuya a bayan wata ƙasar. Akwai ƙasƙancin da ya wuce wannan? Kai ba za ka yi tsaye kanka faɗa ba.
Duribat alaihim dhillatu wal maskanatu, da wulaƙanci, talaucin zuci. Suna da arziki a duniya, su suka fi kowa iya noma a duniya, amma duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya musu talaucin zuci. Shi yasa Yahudu bai iya kyauta ba, bai iya ba. Abinda fa Allah ya shaidi Yahudu akai shine qul law antum tamlikuna.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce kul, ka gaya musu, law antum tamlikuna khaza'in rahmat rabbi, da kuna mallakan, da a ce ku Yahudu kuna mallakan dukkan taskar Allah gaba ɗaya, duk wata taska da Allah, ruwan sama ta Allah ya zama tana hannunku, abinci da za a shuka a duniya gaba ɗaya, kuke da ikon ba da abinci wa duniya gaba ɗaya. Allah ce idan la amsaktum, wallahi da kun riƙe, khashatul infaq, wajen karku talauce, inji Allah. Da kun hana kowa wai saboda kar ku talauce. Abincin da ake shuka a Thailand na shinkafa, Allah ce da Yahudu ne yake abin ke hannunsu, da inda yana hannun Yahudu ne da sun riƙe don kar su talauce, in ji Allah. Ruwan saman da Allah ke baiwa duniya, da ya ba wa Yahudu control ɗinsa, da sun riƙe a gurinsu wai kar talauci ya taɓa su. A duniya ba mai tsoron talauci kamar Yahudu. Kullum in za su zo muku da tsarin karatu, to suna zuwa muku ne da irin tsarin karatunsu. Shi yasa duk mutumin da ya je ya karanci economics, in ba Allah ya taimake shi ba, to sai ka ga riga ma da zai sa ba ya son ya saya, sai in Allah ya taimake shi. Illa man rahima rabbuk. Saboda sun koya masa tsumulmula, lissafinsa kawai in ya sayi wannan rigar yanzu, to ya zai ya samo ya maye wannan? Saboda haka sai ya zauna shi kaɗan, sai ta talauci, ya ta fatara, yana tara kuɗi kawai a banki, yana musu la ya masu illal mutahharu. To saboda haka suna da Allah ya ce wa duribat alaihimul maskanatu zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka juyo da fushi daga Allah, sune ainihin al-maghdubi alaihim. Allah ya fushi da su. Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, wannan saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi, kuma suna kama annabawa su kashe. Kaga bayan an tsayar da su daga can, to sai da suka dinga bin annabawa suna kashewa. Yahudu kenan. Duk wani annabi da ya rayu a cikinsu, to da ƙyar ya sha, da ƙyar ya sha. Zalika bima asaw, Allah ce sun yi haka ne saboda sabawa Allah da suka yi, wa kanu ya atadun, kuma suna wuce iyaka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam Muhammad Umar Sani Rijiyar Lemo, professor, Allah ya kara masa imani sai ƙarshe mai kyau. A juz'in farko na tafsirinsa Awdahul Bayan li Ma'ani Hidayatil Qur'ani, wanda yayi da Hausa, Allah ya saka masa alkhairi, ya ɗauko wasu abubuwa a gurguje wanda ya samu a cikin wannan ayan, fa'idodi da za mu samu a cikin wannan ayar guda ɗaya. Na farko, bayanin wautar Bani Isra'ila da rashin hankalinsu yayin da suka fifita abu mafi ƙasƙanci sama da abin da ya fi alkhairi. A ce wannan kyautar daga Allah ce, su ce Allah ya ajiye nasa, su a ba su dama a fitar musu da wannan na ƙasa. Wannan ai wauta ne na ƙarshe. Na biyu, Yahudawa wato sun shahara da talaucin zuci, zuciyarsu kullum a cikin talauci take, zuciyarsu kullum a cikin talauci take. Kuma shi ne abin da manzon Allah yake ta sallallahu alaihi wasallam, algina ginan nafs wal faqr faqrun nafs. Wadata ita ce wadatar zuci, talauci kuma shine talaucin zuci. Bahaushe ke cewa kar ku gaya wa mai dukiya biki, ku gaya wa mai zuciya, mai zuciya, ku gaya wa mai zuciya. Bayan wanda yana daga cikin siffofin Yahudawa ƙetare iyakokin Allah, wuce iyaka na Allah Tabaraka wa ta'ala, Da ta'addanci kan bayin Allah. Kaga Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina, to suna kashe annaba ma, ba dai wani kana magana kai wani dan Hamas ne. Annabi ma gaba ɗaya bai wuce bai hude sa gaba kansa gaba da yanka shi ba, ba abin da sha masa kai. Kai ne ke magana wani ustazin angonku kake ga mutuncinsa, ba za ka ga masa bakar magana ba saboda mutunci. Shi Yahudu ya kashe ma annabi ba wani abu ne a gurinsa, ba dai wasu Hamas. Ko mun gane zancen? Ba sa jin wani shakka Allah ya aiki annabi a cikinsu, kuma su gamsu annabin ne, kuma su yi imani da annabin ne, kuma su kama su yanka shi. Wannan abu ne mai sauƙi gurin Yahudu. Bayanin hatsarin wulaƙanta ni'imomin Allah mun samu a wannan ayar. Ka dubi da suka wulaƙanta ni'imomin Allah, suka ce ba sa su, Allah ta'ala ce to shikenan, wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Na biyar, jimalan halaccin yin tawassuli da addu'o'in wanda ake tsammanin Allah yana karɓan addu'ansu, kamar yadda suka ce wa Annabi Musa ka roƙi Allah. Sun yarda su in sun roƙa rashin arzikinsu ya kai ba za ka karɓi addu'ansu ba. To sai suka ce wa Annabi Musa ka roƙa mana abin nan. To halal ne wani wanda kake ganin sa akwai alaman salaha a cikin rayuwarsa, ka ce masa wani da Allah ka taya da addu'a, akwai wasu 'yan matsaloli, sai taya da addu'a. An gane ko? Kar wani tsammanin sai malami tafsiri ne ko mai jan baki ne ko liman ne. A'a, duk wanda kake ganin cewa kana ganin alaman mutumin kirki ne, ko waye shi. Na shida, duk ɗaukakar da Yahudu ya samu da ƙarfi da ya samu a kan ƙasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa su ƙasƙantattu ne a wajensa, wulaƙantattu ne a wajensa, ƙasƙantattu ne a wajensa. Duk ɗaukakar da ya samu har yanzu wulaƙantacce ne. Da musulmi da kiristan da ya san addininsa ya yadda Yahudu mutumin banza ne. In ka ji kirista na goyon bayan Isra'ila, baƙo ne a cikin addinin. Abin yi baƙo ne, yana addini ne surface surface addini. Saboda shi Yahudu har yanzu yana nan a matsayin Annabi Isa ba ɗan halal ba ne a gurin Yahudu. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada kai wannan kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah sanya albarka da alkhairi cikin rayuwar Ubangiji ta'ala ya sa mu ƙarshe mai kyau. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.